أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Iziya, da fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfani mu, ya amfani waɗanda za su saurara. Idan Allah ya kaddara mun yi kuskure, muna fatan Allah shi yafi muna, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Da za mu tashi yau shahi na 126. Faslun, salatu safari sunnatun. Wannan fasali zai muna bayani cewa sallar tafiya wato sunna ce. Walaha sababun, tana da dalilai waɗanda ga sa a yi ta. Wa shara'idu, tana da sharuɗa. Wa mahallun, tana da wurin da ake yin ta. Fa amma sababu ha, amma dalilin daga sa a yi wato ƙasaru sallar tafiya, fa kullu safarin tawilin, dukkan doguwar tahiya. Idan mutum ya yi doguwar tahiya, wato shi na wannan tahiya za ta sa ya yi ƙasaru. Wa huwa arba'atu burudin, tahiyan nan shine burudi huɗu. Menene burudi? Wal baridu, abin da a burudi, arba'atu farasikha, farsakhi huɗu shi a burudi guda. Menene farsakhi? Wal farsakhu, abin da a farsakhi, salasatu amyalin, wato mil 3. Wal milu, abin da an mil, alfa zira'in, zira'i 2000. Wahiya 16 farsakhan, shine farsahi 16, kenan mil 3 sau 16. Shi ko mil kin nan, mil 3 su a kilometar 5. In ka maida su kilometar zai zama kilometar 80. Kilometar 80 su ne nisan tahiyar da za a yi ma kasaru. In kan maido su mil, fahiya 48 milan, mil 48. Mil 48, kilometar 80. Wannan nisa shine ake ma kasaru. Wa amma shara'ituha, amma sharuɗan daga sa a yi ta, fa arba'atun, guda huɗu ne. Ala awwalu, wato sharaɗi na farko, an yakuna safar wajhan wahidan, tahiyan nan ta zama huska guda, zuwa wato zuwa kawai ya zama ya kai nisan wannan adadi. Hakanan dawowa, zahaban faqat, zuwa kawai ya zama ya kai nisan kilomitar 80. Fala yuhsabu ma zalika ruju'u, ba a lisafawa da dawowa, a ce zuwa kilo 40, dawowa kilo 40, kenan ya zan kilomitar 80 a yi ƙasar. A'a, ba a yin haka nan, dole sai zuwa kawai ya kai kilomitar 80. Bal yi utabarun ruju'u wahdahu, a'a, shi ma dawowan shi kadai ana lisawa shi zama 80, kenan zuwa ya kai 80, dawo ma haka. Mil 48, kilomitar 80. Asani, sharaɗi na biyu, al'azmu, niyya, alaƙata il masafatil mutaqaddima, niyya akan yanke wannan fage wanda an ka ambata na kilomitar 80, mutum ya zama yayi niyyar tahiyar lalle zai kai wancan wuri. Miyan awwalihi, tun farkon miƙawan tahiyan shi, zama yana da niyyar cewa ya inda wurin nan wanda ya kai nisan kilomita 80 lalle canza shi. Min gairi taraddudin, ba tare da taraddudin yana kai ko bai kai ba, ina kai can ko ba ni kai can. A'a, ya zama dai niyyar ka yanke kayan niyyar za ka kai can, sai dai abin da Allah ya yi. Daf'atan wahida, tun kudawa guda niyyar tashi ta zama kawai kada an yayi niyyar canza shi, sai dai wani abin da Allah ya yi. As-salisu, shar'i na uku, ash-shuru'u fihi, shiga cikin wato tahiya din. Fal hadariyu, mazamnin gari, ya kasuru, yana yin kasaru, idza addal basatina, in ya wuce gonaki, in ƙetare gonakin garin. Almansuba, gonakin da an ka kafa, ila tilkal balad, zuwa ga wannan gari. Al-ma'murati a bi imaratiha, wanda wannan gari yana rayuwa da rayuwar wannan gonaki.
Saboda gari yana rayuwa ne da abin da ake nomawa. Komi kacci in dai abinci ne, to babu shakka daga noma ne. Komi kacci ga bakinka, in dai ba nama ba ne, in dai abinci ne, to daga noma ya hito. Saboda ka gari yana rayuwa ne da rayuwar wannan gonaki. Wal amudi, wato mazamnin ƙauye, wa huwa sakinul badiya, shine wanda azzaune ƙauye, shi ko ya kasura, yana yin ƙasar idza jawaza hillatahu, idan ya ƙetare yan bukkokin shi da ya kafa. Sa'an da duk ya tahiya shi ta mika, ya zama ya hita ya ko ya waiwa ya bai kayan ɗakunan shi, to in lokacin sallah yayi sai yayi kasaru. Wa hiya albuyutu, in baka san hillatahu, shine ɗakuna allati yansibuha, wanda ya kafa, liya awiya ilaiha, domin duk inda ya tahi ya dawo zuwa gare su, ya nan ne makwanin shi. To lokacin da tahiya ta kama shi duka, in ya hita daga wannan ɗakuna nashi ya tahi yayi nisa ya kai inda ko ya waiwayo bai ganin su, to in lokacin sallah yayi ya fara ƙasar daga nan. Wa sakinul jabali, shi ko mazauni duci, au qaryatan la bina fiha, ko wani ƙauye wanda babu gina ciki, shi ko wala basatina, ko babu gonaki, irin zaman sarkawa wanda ba su noma, kawai aikin su kamun kihi. To wannan yan ɗakuna sun kafa nasu, wannan shi yana yin ƙasar idan fasala an manzilihi, idan ya rabu daga gidan shi, ya tafi ya bar gidan shi ya mika, to lokacin ƙasar ya yi, tunda babu gonakin da ake cewa sai ya ƙetare gonaki, to wannan da ya bar gidan shi kawai ya tahi, idan lokacin sallah ya yi to ya yi ƙasaru. Wa mantahal ƙasri, wato iyakan matuƙar inda ake yin ƙasaru fi dukhuli, wajen shigowa, huwa mabda'ul qasri fil khuruji, inda ka fara ƙasaru da za ka hita, da ka hita ka bar gida ka ƙetare gonaki, in mutum gari kake, lokacin sallah yayi ka yi ƙasaru. To in ka dawo ma dabra wurin nan, in sallah ta kama ka ƙasaru za ka yi. Amma in ka wuce wannan kayo gaba zuwa ga gari, ka shigo gonaki, to in sallah ta kama ka wannan lokaci cikawa za ka yi. Arrabi'u, sharaɗi na huɗu, ibahatu safari, wato halaccin tahiyan nan, tahiyan nan ta zama ta halacci. Wal musafiru lillahawi, wanda tahiyar shi ta wasa ce, kasaidi, kamar farauta ta wasa, min gairi haja, ba farauta ta wadda ta buƙata wadda ya zan da ita ce mutum ke cin abinci. In ya zan farauta ta wasa ce, irin farauta ga ta zamani yanzu, to wannan tahiyar, wannan farauta ba a yin kasaru. Haka nan idan mutum ya yi tahiya za yi kallon wata wasa, mutum ya yi tahiya ko da kilomitar 1000 ne za shi na kallon balo, to in ya yi kasaru ba yi da sallah. Idan mutum ya yi tahiya zuwa komi nisanta, in dai kallon wasa za shi, ko kuwa za yi kallo, ko balo, ko wani wasa ta dambe, ko mene ne, to komi ko ya yi tahiya kilomitar 1000, in ya yi ƙasar ba yi da sallah, saboda tahiya shi ta wasa ce, ta zunubi ce, ba tahiya ce wato mai alhairi ba. Na'am. Wal asi, mai sabo, bi safari, da tahiyar shi, wanda tahiyar shi ta sabo ce, shi ma bai kasaru, in yayi kasaru ba yi da sallah. Malaikawa misali, kal abiki, kamar wato gudanan bawa, bawa wanda ya gudana mai gidan shi, ya yi laihi in ya gudana mai gidan shi. To cikin wannan tahiya ta gudun mai gidan shi, in zai yi sallah kada yi kasaru, in yayi kasaru ba yi da sallah. Wal aqi, haka nan ɗa wanda ya saba ma iyayen shi, ɗa wato ya buƙaci tahiya, uwaye sun kace ya bari, ya bar tahiyan nan, ba ta yi musu daɗi ba, ya kiya ya gudu ya yi ta tahiya. To cikin wannan tahiya tashi in yayi kasaru ba yi da sallah. La ya kasaru na waɗanga mutane uku ba su yin kasaru: mai tahiya ta wasa bai kasaru, ba wanda ya gudu ya bar mai gida nai ba ya kasaru, ɗa wanda ya ƙi umarnin uwayen shi ya tahiyar shi sun ce ya bar tahiya ba ya ƙasar. Waɗanga uku duk wanda ya kasaru ba ya da sallah. Saboda ka in mutum ya yi tahiya kamar yar na faɗa, ta zuwa kallon wasa, balo ko kokuwa ko dambe ko wani dai shiririta, komi nisa, komi nisan tahiya shi, in yayi ƙasar ba da sallah. Wa amma mahalluhu, amma inda ake, wurin da ake yin ƙasar din, fa kullu salatin ruba'iyya, dukkan sallah mai raka'a huɗu, a daraka waqataha, wadda ya riski lokacinta, fi safari, a cikin tahiya, to nan ne wurin yin kasaru.
Wala ya kasuru subha, ba a yin ƙasar ga sallah asuba, saboda dama raka'a biyu ne. Wal magariba, ba a yin ƙasar ga magariba don wuturi ce, raka'a uku ne, ba a yin kasaru. Wa ya kasuru fa'idata safari, yana yin kasaru ga sallar ta kubce mai can wurin tahiya. Yana wurin tahiya sai wata sallah ta kubce mai bai samu yin ta ba, to lokacin da ya samu dama zai yi ta, sawa'un duddai qadaha ya ramka ta can wurin tahiyar na ya tuna kila man cewa zai ramka ta fi safari, cikin tahiyar ne ya ramka ta, aw fil hadari, ko har bayan ya dawo da tahiyan, ya dawo gida ya tuna ashe ya manta wata sallah bai yi ta ba, to in zai yi ta ko da gida ne ko cikin ɗakin shi ne, to ƙasaru zai yi ta saboda ta kubce mai ne can wajen ƙasaru. Kama yutimmul hadariyya, kamar yadda yana cika sallar gida wadda ta kubce mai, allati tarattabat fi zimmatihi, wadda wato ta tabbata akan wuyan shi, wato ta ana bin shi ita, fil hadari a gida ya tuna ta yayi ya cika ta, wasafari ko wurin tahiya. Mutum ya tahi wurin tahiya yana kasaru, sai tuna ashe kahin ya tahi tahiyan nan gida wata sallah ta kubce mishi ya manta da ita, to can wurin tahiya ne, amma in zai ramka ta cikawa zai yi saboda gida ta hauyan shi. Wannan ƙasar kuma shine wato mun faɗi inda ake yin ta, shine duk sallah mai raka'a huɗu kenan, ainihin sallah azhar, sallar la'asar, sallar isha'i, waɗanda su ne ake yi ma kasaru. Idan mutum ya yi tahiya ita kai nisan kasaru sai ya yi su raka'a biyu. Kuma rashin yin su laihi ne, yin su ya yi rashin yi, yin kasaru ya yi rashin yi. Ba hikima ba ne mutum ya ce shi yana iya abin shi raka'a huɗu bari ya yi abin shi, saboda Allah ne maɗaukakin sarki wanda ya ɗora ma wannan sallah ɗin, shi ya ba da dama ya yarda ka rage ka yi guda huɗu, maimakon huɗu ka yi biyu, ya yahi ma biyu. Ko da mutum ne ke bin ka bashi adadin wani kuɗi, sai ya ce maka kuɗin nan da yake bin ka ya yahi ma rabi, ka biya rabi. In ka ce mai a'a kai baka son yahuwa, biya za ka yi duka, bai shan daɗi. To balantana Allah wanda ya halicce ka ya ɗora ma ka yi azahar raka'a huɗu, ya ce ka yi sallah, manzon shi sallallahu alaihi wasallam ya ce azahar raka'a huɗu za a yi, la'asar huɗu, isha'i huɗu. Manzon Allah ya faɗi wannan adadin raka'o'i da za a yi. To sai Allah madaukakin sarki ya ce ya yahi ma biyu, kai biyu. In ka yi hudun kamar ka ce baka son yahi wanda ya yi ma, ko mutum ya yahi ma ka ce baka so, bai jin daɗi bale Allah. Saboda haka rashin yin wannan ƙasar jahilci ne da rashin sanin abin da ya kamata. Allah ya sa mu gane. Wa yaqta'u al-qasra, mutum yana yanke kasaru wato ya bari yanta. Wa yaqta'u al-qasra niyyata iqamati arba'ati ayyamin, niyyar zaman zama kwana huɗu ga gari, to yin nan yana yanke wato kasaru. Idan mutum ya tafi ga gari yayi niyan zai kwana huɗu wannan gari, to wannan niyya ta yi ta kwana huɗu zuwa abin da ya yi kwana huɗu ta yanke mai kasaru, sai ya ci gaba da cika sallar shi, tunda yanzu zai yi kwana huɗu gari kuma zai yi sallah 20 cikin wannan kwana huɗu. Kenan duk zaman da ya zan ana sallah 20 ciki, to a bar kasaru. Sihahin tabbaci tabbas babu wani shakka babu taraddudi bi mawdu'in zai yi kwana huɗu ga wurin, to ya bar kasaru ya cika. Sannan in jima'a ta kama shi yayi jima'a ta waje ba gare shi. Fa'ida, malaci ga wata fa'ida. Iktida'ul musafir bil muqimi, wato koyin matafiyi da mazamni gida. Shi matafiyi yana cikin tahiya sai yabbi mai zaman gida sallah, wabil akasi, ko kuma shi mazamni gida ya bi matafiyi sallah, sahihun, duk wanda ya haka nan sallar shi ta inganta. Idan matafiyi ya bi mai zaman gida to sallar shi da yayi ta yi, lakinnahu yukrahu, amma an karanta makaruhi ne. Wa yata'akkadul karahatu, karhancin nan kuma yana hin karhi, yana ƙara karhi fi iqtida'il musafir bil muqimi, ita inda matafi ya bi mazamni gida sallah to makaruhin ya hi karhi. Fa in kita bihi, domin idan yayi koyi da shi matafi ya bi mai zaman gida, lazimahu ittiba'uhu, yanzu dole ne ya bi shi, ya lazimta, ya zama dole gare shi ya bi mai zaman gidan nan ya cika sallah. Wala ya adata alaihi, amma ba zai sake sallah ba, ta yi. Wa in kita dal muqimu bihi, idan ko mazamni gida ya bi matahiyi, fa kullun ala sunnatihi, yanzu kowannen su yana bisa ga sunnar shi.
Fa yusallil musafiru, shi matafiyin sai ya sallaci fardahu, farilla shi, ya sallaci raka'a biyu ya sallama, shi alliman. Idan ya sallama, fa idza sallama, idan ya sallama me raka'atayn, daga raka'a biyu, atal muqimu bima baqiya min salatihi, sai mazamni gida ya kawo abin da yayi saura na sallar shi kenan, sai ya tashi ya ci ko sallar shi. Saboda haka makaruhi ne matafiyi ya bi mazamni gida sallah, amma in har ya bi shi to dole ya cika, kuma sallar shi ta yi. Shi ma mazamni gida wato makaruhi ne ya bi matahiyi, amma karhancin bai girman bai ƙarhin wancan ba. Idan har haka ya faru, to yanzu kowane su yana bisa tashi sunna, kuma yadda malam ya faɗa, idan matafiyi ya yi raka'an shi biyu ya sallama, sai mazauni gida ya tashi ya ci ko abin da a saura ga sallar shi, sai wato shi ya tahiya ya sallama. Saboda haka in za a sallah, in har za a yi jam'i tare da matafiya da mazauna gida, to yana da kyau sai a gabatar da matafiyi ya zama shi ne liman. In ya sallama sai mazauna gida su tashi su ci ko sallar su. Nan za mu dakata. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, ya amfane wanda suka saurara. Idan mun yi kuskure cikin, muna fatan Allah shi ya fiye mu ne fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.